Allahumma ma yana barka da sauka. Shehu ya ce ma'asatuhu balbal da fadu na gairihi. Walau Ummu Kulsumi ba ‘ya'ya yake nufi ba. A to tuna maganar samana ta ya ce maka fa waqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama wa man rama darki fi shiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. Da ya ce fa azartuhu bal Mustafa duna ghairihi walau Ummu Kulsumin. A'a, ba Ummu Kulsum yarsa yake nufi ba, ba kuma ita Maryam din yake nufi ba. Ka san Ummu Kulsum wani tudu ne na ma'aiki, ba kowa a wajen sai annabi, sai annabi da annabawa, ko sahabbai ba sa wajen. Shi ake cewa gurin zaman annabi ne ake ce masa Ummu Kulsum. Shi yasa Annabi Muhammadu yayi wa ƴarsa takwara da wajen. In ka ga mutum a wajen annabi ne, sai bayan an yi hisabi conference ne sunan wajen Ummu Kulsum. Ba Shehu yana nufin Ummu Kulsum ƴarsa ba. A za ka ce gairu Rasulullahi ni a wajena ba abun sani ba ne. A to kuma ya za a yi Shehu ya yi misali da ɗa, ya za a yi ya waiwayo? Baya kawo kansa ma shehun bare ƴarsa. Maryamu shi kuma ba Maryam yake, Maryamu ruwa ne, shi wannan ruwan gaban Alkausara yake. To in an zauna a Ummu Kulsumun, to shi Maryamun korama ce take gudana, shi suke ɗiba suke sha in ana mitin ɗin. Shehu Ibrahim sai ya ce maka fa asar tuhufar Mustafa, ni na zaɓi san Annabi Muhammadu da in zauna tuna gairihi ko ma bayan waninsa. Kai walau Ummu Kulsum ko da zan samu zama a wannan conference ɗin, walau Maryamu ko da zan sha wannan ruwan na Maryama. Baka karanta diwanin ba ne? Shehu an gaya ma ya ne wa annabi kishiya, yaushe zai kawo san annabi kuma ya kawo san Maryam da Ummu Kulsum? Walau Ummu Kulsum walau kana Maryama, wa wallahi shi yasa ya ce maka wa wallahi, wai kada ka bazata wancan Ummu Kulsumin da Maryama, yana kuma yi maka ƙara shi ne sai ya ce wa wallahi la tulfi da Ahmad san, wa wallahi ma fil qalbi. In gaya muku hassan da gairihi wani annabi da ne da ƙwayar marko marya hassan yan zarra haka, ni Shehu Ibrahimu bai shi da rabon soyayya a raina. Wa wallahi ma fil qalbi hasan da gai sai i matsa ma yayi maka wata kora, ya kwara ka nan, ya kwara ka nan, ya sa dobul barak ya burtuke ka, ya ce gairu Rasulullahi, ni Shehu Ibrahim ba na saninsa kuma ba zan san shi ba. Gairu Rasulullahi ne sani ta alama, kanka nemi saninsa. In dai gairu Rasulullahi ne, to kuma menene ba Rasulullahi ba? Asatuhu balbal da badu na gai walau ba kullu sunin walau kana Maryama, wallahi ma fil qalbi hazal ghairihi ghairu Rasulallah laysa bi talama ashara ila muznin fasala musarmada wa idra ba saka ma ya amsaka mulhama. Annabi Muhammadu Madina ne suka zo kan Shehu, ikari na ike yi. Ka san kana son ka san Shehu Ibrahim, karanta kalmomin da i akan annabi, za ka san Shehu aiki ne. Shehu ba na mai bacci ba ne, ba na mai bacci ba ne. Malam in za ka ja carbi, ka ja carbi. Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin lahutu, ya fi ƙarfin hahutu, ya fi ƙarfin jabarutu, ya Fi ƙarfin malakutu, ya wuce nasutu, ya narka bagabutu, ya wuce bagabutu. A ina muke ne kai? A ina muke ne kai? Wa ya gaya ma carbi ina jawo annabi? Kai. To a ja. Amma annabin ne na ga ya fi ƙarfin 100. Carbin fa mai 100 ka ɗauka. Baka san shi ne carbin Allahu mara ƙidaya ba. Ya za a yi carbi 100 ya jawo carbin Allah? Carbin Allah, matsa ka ce Annabi Muhammadu. Shi yake ja ya samu zaman lafiya. Kai ma ja ka samu zaman lafiya.
Allah kare ka, Allah kare maka lafiya.
A share ila musul yana zuba. Suka zo suka ce annabi ruwa ya yawa, ya ce sama ɗauke ruwa. Fasala ila muzunin fasala musarmadan wa izrama masa kalma ya amsa mulhama. Wallahi da ice a ɗauke ɗigo ɗaya bai kuma sauka ba. Cak. Shi yasa Shehu ya ce bulitu ni kun gani gaba ɗaya an ƙone ni. Bulitu bihu bil muzna barkata min amada abil kauni wala ala ifar an wa matida atani hawa hu qabla an arifar hawa sulitu bi nirani siyaqi ya amada aniltu bihi wa nas fi sinatil kara rabar atmi wadar is kuntu mubrada wa zo yabta bi azas samani wa innani la fi giratu mimman yarumu Muhammada. Ice ni ina tsantsar mai kishi ga wanda na ga ya nufi Annabi Muhammadu. Haka ya ce ina tsantsar kishi dan ma kishin ne ba sai ya waiga ya ce ke ƴan kurciya gidanku me kike a nan? Wai kun san kurciyar da yake nufi? Waccan ta kwafo ta bakin kogon sauro sai ji kaje ga Jabalun Nur a kansa ne sarki Rabbana, wato na kogon Hira, can kuma ga sauro shi ma da azumin nan zan haushi in je in lalleka ko dai dace da inda annabi ya zauna in zauna a wajen. To a wannan kogon saurin akwai wata ƴan kurciya sanda annabi ya shiga shi da sayyidi Abubakar, sannan giza-giza ya yi saƙa. Wai Shehu da ya ce da bi giratin min manyan rumu Muhammada, sai ya ce ke hamamatuwa da dauri wai laki ba laki ke kai tanki da kike da shi da wani kukuku yaren ki ma ba a ji, da wani siri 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 kafanki, da wani kuntun kwanki, ya za a ki tare annabi? Sai kuma can Shehu ya ce a ina ma dai ke kurciyar nan ni ne ke, ni ne ke kai wa ma za a na barhama. Wai ya aka ma mai isa man ne fimti dahi janabiki, ya aka ma nake yaban gefen ki ne ke ma za kadaru ki ma wanda ma kadari kike da shi ne sai dai fa kadi hitali ta zakari na jin awatiki. Sai da ke kurciya kin motsa min ambatan ɗan ɗan dangin atikawa. Sai ya juya ya ce wa mutanen Senegal fa in ya kuje samani bisin gali innani bi ruhi lada zakal habibal mubarak. Ya ni ma na matsa na ce Shehu kai ka gaya mun kuma na ji Shehu ɗan matsa mun ni ma gani nan, gani nan Shehu. Dan ka san da tun kan in zo, ka san zan zo, ka san zan bi ka. Gausu wallahi ya san zan faɗi haka. A wajen sanaji na ce Shehu ai shiryayyen nan takalminsa.
Takalminsa. A ruƙuya muka yi wannan, Shehu ya tafa mu. A ruƙuya na kan shi na ce Shehu kuma itafa mu. Wallahi a ruƙuya ya shigar aikin haji da haraminsa ya ɗaura, ga tubaransa ga kwagiri. Na ce Shehu, annabin nan fa takalmansa ice ta gaske ka faɗi ka kuma faɗa ya fi duk halittar Allah.
Muna jin daɗi.
Takalmanka hancin takalmanka. Shiryayye takalmanka. Takalmanka. Da aljanna na samu kuma haka ko? Da aljanna kun zaɓi takalma annabi? Ku ba? La wani gashi can yana kokonto. Koran ka sami daga nan yanzu yanzu. Shiryayye takalmanka. Annabi Muhammadu. Ya Annabi Muhammadu. Kai! Ina ma ni ne hancin takalmin nan? Ina ma ni ne zaren takalmin nan? Ina ma ni ne fatar takalmin nan? Ina ma ni ne gashin takalmin nan? Ina ma ni ne mai dakon takalmin nan? Ina ma ni ne mai ɗaukar takalmin nan? Ba ku ba, ba ku ba, ba ku, kai, kai ma ba kai ba. Ina ma ni ne sunan takalmin, kai ni ne ma sunan takalmin. Ni ne sunan takalmin. Ina ma ni ne igiyar takalmin nan. Da aljanna na zaɓi takalminka. Da aljanna na zaɓi takalminka. Annabi Muhammadu. In ji Nufawa. Ya dawo akbazan doro. Yarabawa suna faɗin Bobuwalo.
Muna jin daɗi.
Aka suka yi mun ibada. Suna ba tare shi Bobuwalo. Annabi Muhammadu. Assalamu alaika.
Ina sallama a gare ka ya mai gidan duka.
Salamu alaika.
Ya dan Aminatu da wani kabawa.
Salamu alaika.
Matsawa ne na ja da baya na jinjina maka ya Muhammadu Rasulullahi.
Assalamu alaika.
Ya mai nutsatsiyar zuciya, nutsuwa ce zubar gargarda ce ta ka cika alkawari halin ka gaskiya ɗabi'arka.
Salamu alaika.
Wai waye kai ka ya zai kai ka ya sarki uban saraka ya mai sarauta a fadar sarki Allahu.
Assalamu alaika.
Ya mai kujera ta dindindin mai mukami na gurin kus ya mai gurin zama tun babu kujera.
Salamu alaika.
Ya mai nadi tun babu rawani ya wanda Allah ke man madafi mala'iku ke manzabi.
Assalamu alaika.
Ina sallama a gare ka ya mai gidan duniya arzikin kiyama Muhammadu Rasulullahi.
Salamu alaika.
Dan Amina nake gaya maka komai ya ci.
Salamu alaika.
Wanda za a taru domin kallon sa ranar ba ta kowa ba sai ta
Shugaba, salamu alaika.
Ga cika an biya wuna kallon sa ga cika Ubangiji sarkin sa.
Shugaba, salamu alaika.
Halittu duka suna bayan sa wuta ta sa aljanna ba ta sa.
Assalamu alaika.
Sai wanda ya zo zai sa a gidansa ba da bacci ba da an tsaya a haka.
Abin bautar da ba a gani, abin bautar da ba a gani, tabaraka kai na sa farko, mai ɗorawa da saukewa ya mana da na ɗauko. Akin ka cikin sa ba gajiya, ya rabi kasa na yau karko, komai da faɗa a samu shiga a fadar annabin rahama. Salamu alaika, assalamu alaika, salamu alaika, assalamu alaika, salamu alaika, assalamu alaika, salamu alaika mai girma. Kuma idan ce kasansa yake salati.
Ba baharin nada, ruhul huda, angon sauda, ruhul arwa, nurul arwa, sirrul asara, nabiyul awwa, mai kaulahi, mai Tijani, mai Alfazazi, mai busi, kai suke ambato a cikin sinasa sammani. Matuƙar matsayi kai ne mudubin zamani. Da ka dai san duba kamar ka sirrin albarka. Zauna lawa a gaba Mahmudu ba mai girman ka. Ka wuce ƙofai ko ƙarshe iyaka mai maka. Kai ne mai Umar Faruku sarkin Usmana. Manzan Allah, sanni da dawowa, gaishe ka mai gayyan yaƙi. Mai silke da kwalkwali, mai tsara gunki da mai gunki. Mai baraka da taguwa, barka ka dai sarkin yaƙi. Mai nasu mai falki, beginka ya zama zindiki, ya zama zindiki. Manzan Allah. Sanni da dawowa mai farko daga Allah, ƙarshen ka Allah zai koma. Zatin Allah mai rafarfi mai darduma, mai abin hawa a sama, mai taka fada da takalma, mai gidan kallon Allah, ma'aiki abin baiwa girma, ban baiwa girma, manzan Allah. Tuntuni mai shaida Mahamudu ba mai matsayinka, abi ka a san Allah a sake ka kiyama ai kuka, saboda girmanka dabbobi suka neme ka, kura a cikin daji da ta ganka nan dai ta sani, raƙuma sun ba shaida sun sallama maka masu, cinyar da aka yi sambo a gare ka taima ta karimi. Dabo da kamar magana ya shaida kai ne makatuni, kurciya ta yi mashika don ta kare mutuncinka, tsamuwa ta yi tasbiki a hannunka don ta kusance ka, wata ma da ya sauko burin sada ya shaide ka. Manzan Allah. Dole ne a cika ma annabi tun da kai ya faɗa, dukkanin annabin da ya aiko kai ya zo ya faɗa. Shugaban mu yana nan zai zo kun ji na sharaɗa, in ya zo ku riƙe shi ku bari shi ya zama shugaba. Manzon Allah ba na zuwa da buƙata annabi in taho babu ba, babu babu a gwanka ma'aiki ni ban santa ba. Wa yake mai da babu akwai in ba ma'aikin mu ba? Farkon buƙata ta ita ce in so ka almiji ta ba, kuma ka wuce kai gaba. Na kira ka Rasulullahi da ban ganka ba. Ya Rasulullahi ka amsa ko ba zan ji ka ba. In ka amsa Rasulallah ba za na kalkanta ba. Wanda ya ja cikin matsayin ya zamo ɗan siya. In yana nan aje a gaya mai zan yi mai tambaya. Wa ilahu yake gaisarwa to cikin anbiya? Sai Muhammadu Rasulullahi shugaban shugaba babban masallaci. Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai. Allahu na gode ba mai bani bayan kai. Subhana gana a duke ba mai bani bayan kai. Na zo ka ƙara haske in iya buɗe baitoci. Allah ƙara haska ni dan hasken kasantattu. A sake ƙara.
Ni dan inuwar wadatattu. Ka sake ma afuwa da mafakar amintattu, ma'ana Rasulallah mai babban masallaci. Alamar ka zauna daidai mai siffa da siffofi, ka ba wa kowa nasa mai ƙofa da ƙofofi. Shiru kake kafi tausayi, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare. Yan kakuriya Mahamudi ke. Ya rasu da barka da warhaka, na je ka huta da Allah. Sannu masoyin mu ba kamar ka kam a wajen Allah. Na muna san ka ƙara ba mu dan girman Allah. Ya rasu da ban san ka karɓa muna godiya manzan Allah. Girgije yake yi mai inuwa ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo bar da jijiyarsa ga hasu gaishe shi. Kuma gwankin Ka'aba ya yabe shi ya kuma begen shi. Barewa ta yi murna da ‘ya'yanta kan alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun kafa da sahabin shi. An ya yi kira aka mai da ran girman shi. In musu da baya biyo hanya tun a nesa za ka ji kamshi. Rijiya baya zura kuka sai dai ruwan.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.
Kai jama'a.
Ka gama lafiya.
Rijiya baya sa kuka sai dai ruwan.
Muna jin daɗi.
Rijiya baya sa kuka sai dai ruwan. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai. A gidansa ba a sa fitila wasu bahu. Rana wata taurari duk sun samu ne daga kai. In yayi haka takalman shi sai dai su zo har sawun shi. Ba kalan ka bane, ba irin ka bane. Kai, ka tsaya ka ji manzon mu. Shi ne ya koyar aka koya aka kasa gane su. Shi ya ce wa rana dawo, ranar ta dawo domin shi. Shi ne ya koyar aka koya aka kasa gane sunan shi. Shi ne aka yi wa aljanna kwalliya da zanen sunan shi. Kai, me yin kashe kafin minti sai a je a ɗebo 'ya'yan shi. Ba irin ka bane. Waye ake harbo kibiya in ta zo gabansa ta gaishe shi?
Babu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Tun da irin ka ne barin harba ma don ku.
Ya wuri, ya wuri. Wane ni ba zan iya ba.
Sumar da kai yanzu.
Ya wuri. Ka gama lafiya. Lafiya za ka gama. Allah ƙara maka lafiya. Kana
Shehuna gausu da azam. Barhama ne gausu da azam. Shehuna sirrin karam. Rana kan amsa da na'am. Durkusa da cikar ladabi na san ba zan taso haka ba. Bai san ka ba dan annabi ba, Shehu bai san ya kake ba.
San ka ba dan annaba, Barhama bai san ya ba.
Shehu bai taɓa shafa shari'a ba, bai nuni da haƙiƙa ba, Barhama bai nuna kansa ba, duk lamarinsa na annabi ne, wallahi bai kauce masa ba.
Haka abin yake.
Kai, in ya su baban Shehu Lamin, miƙe.
Mun amin da kai sharu yayi mun nuni cikin ɗariƙa ban wata ba. Barhama mai san annabi ne, neman barhama annabi ne, samun barhama annabi ne, muradin barhama annabi ne, barhama baya amsawa idan bai ganka da annabi ba. In ya su zan je sai gobe, barhama zan je sai gobe, shehuna, barhama zan je sai gobe, ka ce wa ɗa na raɓe da sansa zuci yana keɓe, Umar ne fadar bege, ka san mutum ban zo maka ba. Ina ci ba adadi, Allah ka ƙara ba adadi, ga wanda ba ai adadi. Cikar isa hadarin masana na tuba ban san ya kake ba. Ina wana sarki a hadi da salati ba adadi ga wanda ba ai adadi. Cikar isa hadarin masana na tuba ban san ya kake ba. Barka ka daina Rasulallah, gaban ka yau na cire hulla. Ya hadimi na Rasulallah, yabo na zo in farara ma ba dan a ce na wuri. Yabo na zo in farara ma ba dan a ce na burge ba. Yabo na zo in farara ma ba dan a ce na burge ba. Barhama ka cika aikinka, babu kaya a ɗariƙarka, Allah raba mu da maikinka, ya shirya masu yi ma ƙarya don kai da ɗai baka ce haka ba. Sharu ka ƙara min ilimi, in dinga idan na zana to ya tafi ga wanda bai sauko duka ba. Annabi Muhammadu na bai sauko duka ba, bai sauko duka ba, manzon mu bai sauko duka ba. Idan na zana to ya tafi ga wanda bai sauko duka ba. Barhama zan ce sai gobe, barhama zan ce sai gobe, a ce waɗa na rabe da san su zuci yana keɓe, Umar ne ba da bege, ka san mutum manzo maka ba, Shehu na sirri da akaram. Madubin halitta gare, a kyau musu da ba sarki ne, abun matsayi ƙarshe ne, duk wani mai isa kolo, sarkin duwalitin Allah, ka ce da ba wasu wasi, ka miƙe muna gaishe ka, ka zauna mu ce labbaika, ina ne ya zo farkonka, ina za a ce ƙarshen, kai ne, ga ka kai ne, kai ne, a gane ka kai rinda, rikici ka buci sha daraja. Rikici ka buci sha darajoji, biyayye maje mi'iraji, sarki mai gida mai daji, ƙarfi. Komai rabbana ya baka, imami a jinni da isi, aya murshidi ya hadi, sayyidi mahamudu, shiga lafiya zai judi, ne mai duwa ina bayi naka Allah naka, waye gaban ka ne finna, karibi Hasan Mahmuda, da ƙarfin da ke wasaranda, ranar Badar mashahuda, maza mai ce alfan, ƙaunar na ta fi ibada, kai wallahi ba wasu waya. Waye ne Ba san rai da ɗaya a cikinta, bai sidi ya zama gidan mai yin dare mai rana. Ka kaɗai ta abin bauta mai riƙe lamarina, labuwa ina roƙo don isar annabina, ƙara haske a harshe da zan yaba wa gwanina. Kai kake yadda duka ga dama kar ka shafe batuna, ko nake ma da babban murya ya maji roƙona. Kira nake so a ƙarawa uban dukan alamina, Mamudu wanda ya sauka a Makka sannan ya koma Madina. Na nufi ne ga wanda kace du halitta mu bi shi. Waɗanda babu sakan da ka huta kun salati gare Muhammadu. Na nufin wanda shi ne kace ruwa ne ta gubi shi, waɗanda babu sakan da ka huta kun salati gare shi, a inda duka ta Allah za a gane akwai shi. Za a gane akwai shi, Muhammadu bin Abdullah ɗan Amina tune shi, na nufin wanda komai za ka yi, la ilaha illallah. Na nufin wanda komai za ka yi sai da yardar sa ya so, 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 sai da yardar sa ya so. Na nufin wanda komai za ka yi sai da yardar sa ya so, waɗanda kai ce da shi ran tsaiwa ko suwaye ya kwaso, kyawun ɗabi'a da rarrashi, Allahu kai yana so, mai da ya ce bala, kafin jiki na ya taso, shi nake so ka ƙarawa dubin salati na zifi, mai cika mai kyau mai haiba mai nagarta da ƙarfi, jinjimin rahama shaɗi ba sansana goge laifi, wa alihi da sahabbai jimla masu ƙauna da zafi, kai da shehu cikin bege na ya kamata a guna, Tijani shehu Abul Abbasi da jiyali mai gidana, na da barhama sangani yana cikin nazabina, wala ya baba sharu kada ya hasken zamani na, tunda na gama gaida mazaje bai duka na da sake, sarkin gaba ɗaya bangon bayi zana rera wata ke, zamanin jiya sarkin yanzu shi kaɗai ne sakakke, balarabe igiyar Allahu wa ya ce za ta tsinke. Gaba dai uban alƙasu dogo, duk wanda ya ce wa annabi gajere ne yanka shi. Gaba dai uban alƙasu dogowa ya ce ba da kai ba, a ce da kai lafiya sha aiki kai ka zo ba ka zo ba, Mahamudu kai ka ga Allah ba zan rufe ban faɗa ba, madogara kake babulla ba zan ki ma da dabi ba, ina ka je ina ka tafi ina ya ɗauke ka sarki, ya riƙe duniya. Hadisi ne ya gaya wa Abdullahi bin Umaru, lahira tana hannun dama na, duniya tana hannun hagu, shi kuma a ina ya tsaya?
Mulki farfajiyar fadar Allah a nan yake taka mulki, farfajiyar fadar Allah a nan yake taka mulki. Kai, ina maza ne suke ɓuya a idan ka sirri guyubi, sai sun gudu da zaton sun tsira a shekara nan. Masu kuri zuwanka ya sanya har maƙotansu sun bi. A lafiya madani maki a san ka ba a hisabi. Mai taguwa ranar hashari shi ne hannunsa da tuta. Ya Rasulallah, shi ne hannunsa da tuta. Ubangiji mai masaukin duma gabata, muna yi mai algaita, muna yi mai algaita, muna yi mai algaita. Ubangiji na ba shi kirari. Allah ne na gashi nan, ɗaya ne gashi nan, ku kallas. Ubangiji na ba shi kirari gaban dukkanin halitta. Waye irin ka a wannan rana? Taho, kowa i baya. Shi ne taho Muhammadu, kowa i baya. Come alone, zo kai kadai. Kai ni kwa da ina gefe ina kirarin gwani, ina faɗa sanni taka da ɗai uban dukan alamina, wanda baki ne ya faɗe ka ina ake maka suna, isar isa ya wuce ranar ina ka zauna mu zauna, ina ka tashi mu tashi, ina ka nuna mu nuna, ina ka auna mu auna. Manzon Allah, ƙauna nake maka sallah, farin gani mai faɗa ajidai, san ka bana kasala, ɗan Aminata mai ƙur'ani kun ji ƙarshen risala. A sallama maka shi ne tsantsar yin biyayya ga Allah, tsira aminci da ba adadi gurin masoyin ka tsantsa, mai zuba da cikar daidaito mai ido babu kwansa, sarkin sadaukai da ya yi tsawa shi ya baje masu batsa, manzan da hanya take kamshi in ya zo za ya ratsa. Rabbana roƙon da nake a girgije zunubai na, albarkacin wanda ya yi maka bauta tun ba lokaci. Tun ba lokaci ya yi bauta, shi ya tsaya tun Allah bai da guri, bai halicci guri ba. Ya kabbara harama tun ba a ɗaga hannu, ya yi ruku'u tun ba gwiwa,
Muna jin daɗi.
Ya yi sujjada tun ba gunsa goshi.
Kare ka, ka gama lafiya.
Girgije zunubai na, albarkacin wanda ya yi ma bauta ba wata babu rana, shi ne ya sauka a Makka sannan ya koma Madina. Albarkacinsa a yi mun wannan dai sharu babana, a nan nake ban kwana fada ne mai yabanka, a nan nake Da jini cikin zunubai ina a yafe marmar Rasulallah da shi karaya ka zo da shi ka ce ana kunyar Rasulallah. Ina da sabona babu abin da za su yi ma ka so kaman abuwa da zube in gode ma a zan daina roƙo ba na sake ban dama shewa da baitoci kebar Rasulallah. A rahar gaban abada karamar da karawa roƙo na salati ne guntar ka tautawa magida zagaya gyara da shiryawa baban Fadima Zahara Imamu. A ranar gaban abada alamar da karawa roƙo na salati ne da ta hutawa magida gayya gyara da shiryawa aban Fadima Zahara Imamul Anbiya wullah a isa ka kara. Sakina gwanin kyauta Allah kai nake roƙo, dan girman Rasulallah gunka na zo da ɗan koko, samun buƙata ta in samu kai sako, mai san Rasulallah ita kiran Rasulallah. Isa ka ƙara masani uban gaske, mai matsayin da baya kwado limami na ɗan aiki, al'arabiyu al-mahadi aka ce ka ce take tauraron halitta ne babu irin su sallah. Isa ka ƙara gaba ka kai mu jagora Mahamudu ɗan lele wanda san ka dan Allah mai kamar mai mafita wuya nuru aka isar ka sai ko magare ka ya baba mafita Rasulallah. Lafiya annabi, taka lafiya annabi, mai jifa warwatse karar raba kai ba kaka kana kafirai Wayo.
Billahi aike na Allah, ina ka je ba bi ka ba. Sarki Muhammadu Rasulullahi, mayaki uban mayaka, jarumi uban jarumawa, namiji uban mazaje, ki gudu sa gudu sa bala'i gudu sa masifa rarrafe, aiki sai Muhammadu Rasulullahi, namiji jiya, namiji yau, namiji gobe, sarki ya gida, ya gida a Muhammadu Rasulullahi. Ina mazajen suke ne? Ina mazajen suke ne? Ko a zuci samsa annabi Muhammadu da ke gwadawa, gwani na gwanaye.
Talaka ja maza a ƙasa, Allah ne ya shirya ka, Allah ya bai ƙarfi. Ya za a yi a tanka ka, dole a bi ka wanzaje, ai koyi da aikinka, da ragamar halitta du, Muhammadin Rasulallah. Aka ba shi mai dangi, sani Rasulu barka dai, da ragaban maza a ne samun ka kai ne dai. Ibudu tarnaƙin makiya aikawa da sa'a dai, mayaƙi akan taguwa. Aba Hashiman dangi, sannu Rasulun barka ne. Aba Hashiman dangi, sannu Rasulun barka ne. Da ragaman maza a huɗu, ne ka abun ka kai ne.
I gudu sa bala'i gudu. Mai Muhammadu Rasulullahi, gaba da shi mana sama kake sai ka kallo ayaki ka tafi tara koko
Damuwa babu sallallahu. Kallo shi ƙofar gida ya yi ɗamara uban gayya. Harin zazi ya shiryu ya hau ya riƙe kal'aya. Kada zuci saran ciki mai riƙe kofatan makiya sara su duka wuce Muhammadin Rasulallah. A mai dakan daga mamaki nake kalla baban taru gaga ta budu a hannun Rasulallah. Guda ga kansa gabu ga sarki yana shela da ɗayansu ya yi saura Muhammadu Rasulallah. Wannan yabon tsoro ya duba gurin abba a maka zo bugarin su wace hannun baba. A ganin Rasulallah bai kama da latsi ba. Da ganin Rasulallah bai kama da raini ba. Ayayya da kai hallaka Muhammadu Rasulallah. Rannan yaban tsoro, rannan yaban tsoro, rannan yaban tsoro dai duba gurin baba. Gaba ka zo mu garin su ce hannun baba. Da ganin Rasulallah bai kama da raini. Jayayya da kai hallaka Muhammadu Rasulallah. Sadirin zukata na sun ce gaida ka. Sadirin zukata na sun ce gaida ka. Dukkan masoyana sun ce gaida ka. Masoyanka du suka ce magaida ka. Masoyanka du sun ce gaida ka. Hanyoyin jini da ruwa suna murna da samunka. Mai kuka yana kuka, yaushe zan ga fuskarka. Tudona na dama hagu, daga zaton ka sallarka. Mai shaitani ya tsere, ya rasa inda zan nema. Irin zukata na sun aikon gaida ka. Masaitani ya tsere, na rasa inda zan nema. Mai ganar da ni ne, ya ƙyale ni can dama. Na rasa gane yanzu ta da gane a san kana tsoma. Saharar san ka ga mai ciki ina hanya Rasulallah. Da haka tausaya gona, rana tana gari. Kawai wayo gona, dan Allah Rasulallah. A waiwayo gona, dan Allah Rasulallah. A waiwayo gona, dan Allah Rasulallah. A tausaya gona, dan Allah Rasulallah. Aka tausaya gona, wayo Rasulallah. Ya Rasulallah. Aka tausaya gona, ga rana tana garji. Rana tana garji, tana garji, rana tana garji, na haka tausaya guna ga rana. Annabi Muhammadu, rana tana garji. Haka tausaya guna ga rana tana garji. Ada a nan gala bai ce babu ido karan baji. Nisa na da kai kusa ne kira ni rasulu ko naji. Madalla da mai magana salamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, salatu alaika sallallahu. Mausul zalwa kashi ahlan bika ya Rasulallah. Amsa wa mai nema sala.
Mausulin zarwa jagi ya halan bika ya Rasulallah. Mai amsa wa mai nema salatu alaika sallallah bal huwa sirri zatillah imamul anbiya wallah jadda kamal ainaika ahlan bika ya Rasulallah. Ka abin ka sha daidai Allah ne shirya ka a ha'irin ka an ƙare ba za a yi wa kowa ka Allah ya ke ƙauna ko a ina ya nuna ka alkiyama kai ne sarki. Ka sha daidai Allah ne shirya ka ha'irin ka an ƙare ba za a yi wa kowa ka na kai yake ƙauna ko a ina ya nuna ka tashin alkiyama ma kai ne sanadi Rasulallah. Za na sa aya kyawa ka duba Umar ne mawaƙinka ƙaunar ka ne da mai girma da ɗan sitira ƙarshe ɗan ya cuta dai zan yi begenka kana gun ya Rasulallah in dai zan yi begenka kana kallo Rasulallah in dai zan yi begenka kana karɓa Rasulallah zarar zan yi begenka kana gun ya Rasulallah me za na sa aya karɓa mun Rasulallah Umar ne mawaƙinka mai ƙaunar ka sallallah ranar da zan koma ka zo kuna Rasulallah mai girma ka mun wannan don matsayin ka sallallah. Bege ka ce fada da ka sharu uban gayya baba na sharu sani shi ya biyan da ke koya laja da kwanansa are sharrakan mai giya aramai cikar matsayi ta faɗar Rasulallah. Za na sa aya karɓa mun Rasulallah. Bebe ka ce fada da ka sharu uban gayya Maulana sharu sani shi ya biyan da ke koya Allah ja da kwanansa kare sharrukan mai giya aramai cikar matsayi ta faɗar Rasulallah. Labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah, labbaika, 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 labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah. Nan da ya zanzaya ba gajiya dai ba, gun begen sabon batun hutawa ba, fadar bege ne da bai iya komai ba. Zauna lafiya da hamana tuba, sannu balarabe makullin bauta.
Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, alfarmar da za a yi mana ba sai an gaisa ba, hidimar da yawa manzan Allah ta isa. Kun ga mutanen da yawa yanzu idan zai fita za a ce za a ta gaisa. Don Allah ku masa uzuri, hidimar da yawa manzan Allah, kowa ita da ladan gida haka, ba sai an ce sai an gaisa ba. Kun ga abin da yawa, don haka Allah ya haɗa mu da manzan Allah.